بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da wa musulmai, kamar yadda muka samu zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman Ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasin mu na 69 insha Allah ta'ala. Idan ba ku manta ba, muna cikin babu tashahhud, babin da yake bayani kan tahiyya da abin da yake kama da tahiyya da hukunce-hukuncen da suka shafi wannan. Mun karanta hadisi ɗaya a wannan babi, za mu tashi a inda malam yake cewa an Abdurrahman ibn Abi Laila, ma'ana hadisi na biyu a cikin wannan babi insha Allah ta'ala. Malam ya ce an Abdurrahman ibn Abi Laila قال: لقيني كعب بن عجرة فقال: ألا أهدي لك هدية؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا، فقلنا: يا رسول الله، قد علمنا الله كيف نسلم عليك، فكيف نصلي عليك؟ فقال: قولوا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Malai ce an karɓo daga Abdurrahman ibn Abi Laila. قال عبد الرحمن ابن أبي ليلى ya ce, لقيني كعب بن عجرة. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Ka'ab dan Ujra, ya haɗu da ni. A lokacin da ya haɗu da ni, faƙala, sai ya ce mini, ألا أهدي لك هدية؟ Shin baka son in baka kyautar wata kyauta? Ma'ana yana son ya yi mai wata kyauta, sai yake ce mishi, shin baka son in baka kyautar wata kyauta? Inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kharaja alaina. Wannan kyautar ita ce, lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wata rana ya hito a wajenmu. Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qad allamana Allah, tabbas Allah madaukakin sarki ya ilmantar da mu, ya karantar da mu, kaifa nusallimu alaik, yaya za mu yi maka sallama. Mun karanta tahiyya cewa idan za a yi ma Annabi sallallahu alaihi ce assalamu alaika ayyuha, za a yi ma Annabi sallama a ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan mun san yadda ake maka sallama. Fa kaifa nusalli alaik? To idan za mu yi ma salati, Shi kuma salatin yaya za mu yi maka shi? Faƙala, sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, qulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka daɗa tsira, ka maimaita yabo ko ka ƙara yabo, ala Muhammad, akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammad, da kuma iyallan Muhammad, kama sallaita, kamar yadda kai yabonka, ala Ibrahim, akan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Innaka, lalle kai Allah, hamidun, ubangiji ne abun yabo, ubangiji ne wanda ake gode ma, majid, ubangiji wanda yake buwaye, ubangiji wanda yake mai girma. Almajdu shine al'azama, girma. Wa barik, Allah ka saka albarkarka, ko wa barik, Allah ka ƙara albarkarka, ala Muhammad, akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammad, da kuma iyallan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama barakta, kamar yadda ka yawaitar da albarkarka, ala Ibrahim, akan annabinka, manzonka annabi Ibrahim alaihi salam. Innaka, lalle Allah kai ne, hamidun, ubangijin da ake gode ma, majidun, ubangiji wanda yake mai girma. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin Sahih al-Bukhari, Kitabul Anbiya, da kuma cikin Kitabut Tafsir, babu qawlihi ta'ala, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima, da kuma cikin Kitabud Da'awat, babu salati 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabus Sala, babin da malamai suka yi mataki da babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tashahhud. Ma'ana dai wannan hadisi ya cika sharaɗin malam mai Umda na cewa baya kawo hadisi sai hadisin da yake muttafaqun alai. Amma dangance da marwaicin wannan hadisi, mutum na farko da ke gare mu a cikin wannan hadisi shine Abdurrahman ibn Abi Laila, wanda ana mishi alkuniya da Abu Isa. Sunan shi Abdurrahman ibn Abi Laila al-Ausi, yana daga cikin kabilar Aus al-Ansari, daga cikin mutanen garin Madina. Tabi'i ne mai girma, mai daraja daga cikin tabi'ai, amintacce. Ya yi riwayar hadisai, ya yi karatu a wajen da dama daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi ma da dama daga cikin bayin Allah, daga cikin 'ya'yan shi da kuma jikokin shi da sauran ɗaliban ilimi sun yi karatu a wajen shi, sun ruwaci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gare shi. Haka yana daga cikin rijalul jama'a, yana daga cikin mazajen da kutubu sitta gaba ɗaya, al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, dukkan su sun rawaito hadisan shi a cikin littattafansu. Amma Ka'ab dan Ujra shine Ka'ab ibn Ujra As-Salimi Al-Ansari, shi kuma yana daga cikin Al-Ansari, shi ma yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke masu daraja da falala, saboda yana cikin ahlu bai'atir ridwan, yana daga cikin mutanen da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a tahta shajara, wanda Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Yana cikin waɗannan bayin Allah na gari. Ya yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na waɗansu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani lokaci zaka ji yana riwaya daga Umar bin Khattab, kamar yadda wani lokaci zaka ji yana riwaya daga Bilal radiyallahu anhu. Shi ma yana ɗaya daga cikin sahabban da kutubu sitta gaba ɗayansu sun fitar da hadisan shi. Amma abin da yake cikin wannan hadisi na fiqhu, abu na farko da za mu samu shine wannan sahabi Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu, yayin da ya haɗu da wannan tabi'i Abdurrahman ibn Abi Layla, yana son ya koya mishi wani ilimi, yana son ya sanar da shi wannan hadisi din, sai ya bullo mai ta wata hanya daga cikin hanyoyin da za su jawo hankalin shi don ya karkato da kunnen shi, Ya ba da kwakwalwar shi domin ya ji abin da za a gaya mai. Shi ne ce ala uhdi laka hadiya, shin ba ka so in maka kyautar wata kyauta wadda take mai daraja mai kima? Shi ne sai gaya mai cewa ai wata rana suna zaune sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gito a wajensu. Wannan hadisi yana da sabab, ma'ana akwai dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma dalilin da yasa wannan tambayar ta waɗannan sahabbai ta abku har Annabi ya gaya musu wannan magana ne sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya gaya cikin Alkur'ani cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle tabbas Allah da mala'ikun shi suna yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma ku yi ma Annabi salati kuma ku roƙan mai aminci. Sai sahabbai ya zamanto sun san yadda ake ma Annabi sallama, to amma kuma salatin ne ba su san ba yadda ake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga wannan ya nuna Allah madaukakin sarki ya sauko ma Annabi Alqur'ani, amma idan Qur'anin ya sauko ko aya ta sauko akwai bayanin da sai an koma an neme shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya ce ayi salati, yaya za a yi salati? A cikin jumla ne guda nawa, kalmomi guda nawa? Duk sahabbai ba su san wannan ba. Wanda aka sauko ma Qur'anin dole shi zai bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Alqur'ani dan kai ma mutane bayani dalla dalla na abin da Allah madaukakin sarki ya saukar musu. To shi yasa suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce ma Annabi ya gaya musu. Bayan a waɗansu riwayoyin bayan sun yi wannan Annabi tambaya sai Annabi ya yi shiru sallallahu alaihi wasallam, har suka ce sai da muka yi nadamar yi mai tambaya, ina ma dai a ce ba mu tambaye shi ba, tunda kamar mun yi mai tambayar da ya yi shiru bai ba mu amsa ba, kamar mun tambaye shi kan abin da baya da masaniya a kai. Ashe a wannan lokacin wahayi ne yake jira. Shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu qulu, ga yadda za ku yi salati, ku dinga cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad har zuwa ƙarshen salati. Wannan sai zamanto fassara ce kai tsaye ta wannan aya din daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin salatin zaka ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah kai ma Annabi Muhammad salati. Me ake nuhi da Allah ya ma Annabi salati? Ɗaya daga cikin tabi'ai, Abul Aliya Ar-Riyahi Nufai ibn Mihran rahimahullahu ta'ala, yace salatullahi, salatin Allah, idan aka ce Allah ya yi ma Annabi salati, ko yana yi ma Annabi salati, ko yana yi ma masu imani salati, ko yana ma mai irin aiki kaza salati, abinda ake nufi da salatin Allah shine sana'uhu fil mala'il a'la, shine Allah ya yabe ka, ya jinjina ma, ya kamba maka a cikin mala'iku. To ga wannan babu ko shakku daraja ce take mai girma. Ko da sarkin garin ku aka ce ya yabe ka a majalisi ne, walillahi al-masalul a'la, aka ce sarki ya yabe ka gaban jama'a, to yana ganin mutum zai yana da izza, yana da tinkawo, yana ganin ya kai wani matsayi. To ballantana a ce rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya, a can saman sama ta bakwai, a cikin ibadun mukramuna wanda ba su sabo, ba su taka umarni da abin da ya kama da wannan, Allah ya yabe ka a cikinsu. Wannan shine ma'anar salati. To in ka ce Allahumma salli ala Muhammad, nuhinka abin da kake addu'a shine Allah ya ƙara yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su kuma mala'iku nasu salatin shine su dinga maka addu'a, su dinga maka fatan alkhairi. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, su dinga neman gafara ga wanda suka yi imani. Sukan ce Allahumma arhamhu, Allah kai wa rahama, Allah ka shi kan wani, Allah ka gafarta wa wani. Sai a ce mala'iku sun maka salati. Su kuma mutane, su kuma nasu salatin shine su nemi Allah ya yi sana'i ne, su nema ga Allah ya yi wannan sana'i ne. To shine ma'anar Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salatin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammad, da kuma ali Muhammad. Idan aka ce al'al shine iyali. Malamai na shari'ar musulunci suna da saɓani kan idan aka ce al'alu, me ake nufi da alun rajul?
Iyallan mutum. Wanda suka ce idan aka ce alun nabi, iyallan annabi, shine kullu mu'minin aw kullu muslimin min ummati. Duk wanda yake musulmi ne, suka ce yana cikin ahlul baitin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in dai kai musulmi ne, to kana cikin ahlul bait. Suka ce saboda me? Duk wanda ya bi mutum, ka zamanto ahli ga wannan mutumin da ka bi. Suka ce kamar yadda Allah ya ga a cikin sha'anin Fir'auna, wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Kaga alu fir'aun su ne atba'u fir'aun. Da haka suka ce duk wanda ya bi wani akan wata hanya, to ya zamanto ahli ne. Da haka idan aka ce alun nabi, suka ce duk wani mumini, duk wani musulmi ya shiga cikin wannan. Kenan duk wanda yake ba musulmi ba, ba zai shiga cikin wannan, ko da ko dangi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani malami yake cewa alun nabiyyi hum alu shari'atihi ala shari'ati min urbin wa min ajam. Wai ahlin annabi sallallahu alaihi wasallama su ne mabiya shari'ar shi, larabawansu da waɗanda ba Laraba ba. Yace idh law lam yakun aluhu illa qarabatuhu la salla al-musalli ala taghi Abi Lahab. Da a ce alin ɗin annabi, iyallan shi sallallahu alaihi wasallam, in dai ba dangin shi kake ba za ka zama to alin shi ba. Ko kuma ya ka ce alu ɗin annabi shine dukkan dangin shi, da in kai salati da Abu Lahab ya shiga. To wannan wata fassara ce daga cikin fassarorin malamai na al'alu. Amma waɗansu daga cikin malamai suka ce idan aka ce ahlul bait, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito daga Zaid ibn Thabit, ya ce ahlul bait ɗin annabi sallallahu alaihi wasallama na farko bayan matan shi suna cikin ahlul bait da nassin Alqur'ani mai girma. To ya ce sai alu Ali da alu Aqil da alu Ja'far da alu Abbas. Yace alu Ali, iyallan Ali ibn Abi Talib, da alu Aqil, iyallan Aqil ibn Abi Talib, da kuma alu Ja'far, iyallan Ja'far ibn Abi Talib, sai alu Abbas, iyallan gidan Al-Abbas, ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace waɗannan gidajen guda huɗu su ne waɗanda tahrumu alaihim sadaqa, su ne wanda su ci zakka haramun ne a kansu. To waɗannan su ne ahlul bait. Kenan kasa alu Ali da alu Ja'far da alu Aqil da alu Abbas da kuma azwajin Nabi, da mata annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan guda biyar su ne ahlul bait a fahimtar waɗansu daga cikin malamai da kuma sahabbai kamar irin Zaid ibn Thabit. Amma akwai wanda suka ce a dunkule idan aka ce ahlul bait kawai shine duk wanda ya imani da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin ahlul bait ne. Kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan hadisin malam ya kawo shi ne cikin wannan babi ba dan komai ba sai dan ya nuna muna cewa bayan tahiyya mutum yakan yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Yi ma annabi salatin nan sallallahu alaihi wasallama a cikin tahiyya, malamai suna da saɓani a kai. Malamai suna da saɓani wajen mazhabi guda uku malamai suke. Akwai malaman da suka ce rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Yadda Fatiha take rukuni, ruku'i yake rukuni, da abin da ya kama da waɗannan, haka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati rukuni ne, gimshiki ne daga cikin gimshikan sallah. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, ba rukuni ba ne, sai dai wajibi ne. Idan ka bar shi za ka yi sujada, sujudu sahwu, sujadar rabkanwa za ta kama ka idan ka bar shi. Waɗansu daga cikin malamai kuma suka ce sunna ce mustahabbiya, suka ce sunna ce mustahabbiya, wanda wannan galibi shine abin da muka saba da shi a cikin littattafan fiqh da muke karanta na gida na fiqhun Malikiya. Za ga Malikawa suna kawo yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati ne a cikin babin fadail, babi na ainihin mustahabban sallah. Daga cikin malaman da suka tafi akan cewa mustahabbi ne akwai 'yan Malikiya, akwai 'yan Hanafiya, akwai 'yan Zahiriya, da wata riwaya daga Imam Ahmad. Haka ita ce fatawa ta Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, da kuma ire-iren su Ibn al-Munzir, da ire-iren su Ibn Abdul Barr, da ire-iren su Ibn al-Uthaymin a cikin wannan zamani, da kuma waɗansu daga cikin malamai suka ce sunna ce mustahabbiya. To amma akwai da dama daga cikin malamai wanda suka tafi akan cewa wajibi ne, wanda Ibn al-Qayyim rahimahullah cikin littafin shi Jala'ul Afham Yana cewa qad thabata wujubuha an Ibn Abbas, an Ibn Mas'ud wa Ibn Umar wa Abi Mas'ud radiyallahu anhu. Yace waɗannan sahabbai Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi Ibn Umar da Abu Mas'ud al-Ansari, ya tabbata daga gare su cewa sun tahi kan cewa wajibi ne. Haka daga cikin malaman wannan zamani akwai ire-iren su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kamar yadda muka karanta wannan a lokacin da muka yi karatun sifatu sala idan ba ku manta ba. Suka ce na daga cikin dalilan da ke nuna yi ma annabi salati a cikin sallah wajibi ne. Suka ce idan muka kalli wannan hadisin, mai annabi ya ce? Qulu Allahumma salli ala Muhammad. Suka ce qulu ɗin nan fi'lu amrin ne, shi kuma asali cikin umarnin annabi sallallahu alaihi wasallama yuhmalu ala alwujub, za a ɗauke shi ne akan cewa wajibi ne, sai an samu wata karina, ma'ana wani dalili wanda ke nuna wannan umarni ya tashi daga wajabci zuwa mustahabbanci. To amma malaman da ke ganin cewa mustahabbi ne suka ce wannan umarnin ba dalili ba ne a nan. Suka ce saboda me? Asalin umarnin su sahabban su ne suka neme shi, ba annabi ne ya tashi kai tsaye ya ce musu ƙulu. Sun yi tambaya ne, wajen mayar da amsar tambayar sai ya ce musu ƙulu Allahumma salli ala Muhammad. Shi yasa Ibn al-Uthaymin a cikin Sharhul Mumti' ya ce wannan hadisin in dai shine hujja da ake kawo hujja cewa yin al'ima annabi sallallahu alaihi wasallam salati wajibi ne, la taqumu bihi hujja, hujjar ba za ta tsayuwa da ainihin wannan hadisi ne. Saboda haka magana mafi inganci, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, shine kasancewar salati sunna ce daga cikin sunnoni na sallah, ba ainihin wajiba bace ko kuma rukuni. Haka wannan hadisin yana karantar da mu daga cikin ababen fiqhun da muke samu shi ne ɗaukar ilimi bit tadarruj, ɗaukar ilimi sannu sannu. Idan ka san mas'ala kaza ka hardace ta, ka kiyaye, sannan sai a ƙara ma wata. Bayan ka fahimci wannan, sannan a ƙara ma wannan. Kaga Allah cewa sallu alaihi wa sallimu taslima, amma sahabban mi suka riga sani? Shine assalam. Bayan assalamu din da suka sani, sannan sai suka nemi ya ake yin salati. Sannan wannan yana nuna irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da ƙoƙari sosan gaske a wajen yunƙurin su ga sun fahimci Alkur'ani mai girma, kuma sun yi aiki da abubuwan da suke zuwa na ayoyin Alkur'ani a cikin Alkur'ani. Sannan wannan hadisi din Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana da kanshi yadda ake mishi salati. Da wannan hadisi ne dukkan malaman duniya wanda suke kan tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce babu wani salatin da za ka yi wanda yake da lada ko falala ko daraja ko kima kamar wannan salati ne. Saboda salati ne wanda kai tsaye ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya samu mataki da daraja makwara a wajen riwayar hadisi. Shine Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kai. A duk duniya idan Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan hadisi, to babu hadisin da zai yi shi inganci. Shi yasa da mutum za ka rantse da Allah kan cewa wannan salati daga Annabi yake kai tsaye, babu wata kafara a kanka. Da mutum zai ce in dai wannan salatin bai inganta ba daga Annabi, matan shi huɗu gaba ɗaya sun saku, ba ƙwaya ɗaya da za ta saku. Saboda tabbacin cewa kai tsaye babu shakku ko tantama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan salati yake. To kaga idan kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kishin addini ne, kana ƙaunar shi, kana son ya cece ka, sai aka ce ga wani salatin da duk malaman musulunci na Allah masu riko da karantarwar musulunci sun yi ittifaki cewa wannan hadisin ya inganta. To kaddara ga wannan hadisi ne, sai aka zo aka ce ga wani salati amma fa ba Annabi ya yi shi ba, kuma duk duniya an yi ittifaki cewa yana da kyau, babu saɓani. Kaddara salatin ka ba saɓani, ba gardama, ba jayayya, duk malaman duniya sun yadda yayi, amma ba Annabi yayi ba. To kuma sai ga wani wanda duk malaman duniya sun yi ittifaki cewa Annabi yayi. Mai hankali cikin biyu ɗin nan wanda ya kamata ya zaba? Shine wanda Annabi yayi. Dan duk duniya in ta koma gehe aka kiyasta ta da Annabi, to zubewa za ta yi. Salati ne kai tsaye baka da shakku, har gaban Allah za ka yi tsaya ka buga ƙirji ka ce na yi salatin da wahayi ne Allah ka ga samu mu yi.
Me ya hujjarka? Sai ka ce ma Allah, saboda ka gaya muna a Qur'ani, wa ma yantiqu anil hawa, wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana kan son rai. Dan haka hadisin nan ya tabbata da inganci na makura, shi yasa na riƙe shi kuma ce ya yi wani salati. To amma yanzu idan mutum yana son annabi da gaske, yana kishin annabi da gaske, yana ƙaunar manzon Allah da gaske, kamar yadda bakin shi ke gai haka yake a zuciya, za a ce ma ga salatin da annabi ya yi, ga wani ya zo ya yi wani salati, a ce salatin wani wanda ba na annabi ya ɗara na annabi, ka yarda? Ba wai ya ɗara na annabi ba, a'a, ya yi ka karanta Ƙur'ani so 1000, so 2000, so sai ka karanta Ƙur'ani so 6,000 sannan zai yi daidai da karatun wannan salati. Musulmi mai kishin addini wanda yake so annabi da gaskiya, hankali mai lahiyayyen hankali yana karɓar wannan magana? Ƙur'ani wa aka ce maganar Allah, ba wai maganar annabi ake magana ba yanzu, a maganar Allah. Wani ya ƙirƙiro ma salati a matsayinka na mai hankali, mai son annabi, mai kishi ne, a ce wani ya ƙirƙiro ma salati ya ce ba wai daidai yake da maganar Allah, a'a, sai ka karanta Ƙur'ani so 6,000 sannan za ka yi daidai da wanda ya karanta salatin shi so ɗaya. Musulmi na karɓar wannan magana? To amma ga za ga ake yaudar iyayenmu, ake yaudar da dama daga cikin su, wallahi son annabi ke sa suna yi, saboda an ce musu alfatihu lima ughliqa ɗin nan daga annabi yake, ko kuma annabi ya kawo shi, ko son annabi. Amma bayan annabi ya rasu sama da shekara 1000, wani ya ce wai annabi ya taso daga kabari ne ya zo wajen shi ya ba shi salati. Wannan da kaji daga san tatsuniya ce, asatirul awwali ne. Mutum yana wannan magana sai ka ce ta zo mu shi ta, saboda gatana ce, saboda tatsuniya ce zai maka. Amma wannan babu ko shakku shine Abubakar yayi, shi Umar yayi, shi Usman yayi, shi Abubakar yayi, shi Ali yayi, dukkan sahaba na wannan salatin suka yi. Dukkan malaman fiqh na duniya wayanda suka zo a lokacin magabata wannan salatin suka sani. Hatta a cikin littafanmu na gida na fiqh da ake karatu, wannan salatul Ibrahimiyya shine abu. Wancan bayan shekara 1100 har da 'yan kai sannan wani ya zo da shi. Amma kuma a ce maka ina annabi ka yarda? To ina so annabi da kake cewa kana so annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sannan idan muka kalla waɗannan sahabbai lokacin da Allah ya ce su sama annabi salati, a duniya yanzu babu wanda ya kai sahabbai ya larabci. Ba su ce to shikenan tunda Allah ya ce Musa salati bai ga yadda za a yi salatin ba, bari mu koma gida mu zauna mu kirkiro ma kanmu salati. Amma ba su yi haka ba. Sai da suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah, ya kai manzo Allah, Allah ya sanar da mu, mun san yadda ake maka sallama, to salati ya ake maka? To amma haka kai wai sai ka samu mutum ya ɗauki alƙalami ya rubuta salati, ya ƙirƙiro mai falala, bayan ƙirƙiro falalar har yayi da'awar cewa ya yi salatul Ibrahimiyya. Saboda haka malamai suka ce dangance da mutum yayi wani salati wanda ba na annabi ba sallallahu alaihi wasallam, da dama daga cikin malaman musulunci suka ce ya halatta. Wanda wannan kana ganin yana gudana, malamai suna yin shi a cikin rubuce-rubucensu, ko lokacin da suke huɗuba, ko lokacin da suke jawabi, ko lokacin da suke wa'azi, ko lokacin da suke waɗansu maganganu. Za ka ga mutum ya yi wani salatin da ba annabi ya yi shi ba. Idan kai wannan ba za a ce ka yi laifi ba, amma da sharuɗa. Na ɗaya, idan kai salatinka wanda naka ne, kada ka ƙirƙiro mai falala, saboda falala tana tabbata ne da nassin Ƙur'ani ko sunna. Ka yi salati sai ka ce eh, na yi ma annabi salati, amma ya shiga cikin ƙarƙashin babin ya halatta a yi. Amma kana cewa duk wanda ya yi wannan salati ga falalar shi, ko ga garaɓasar shi, ko ga darajar zai samu, to yanzu ya zama bid'a. Ya zamanto cikin salatin nan naka babu ƙetare iyaka, babu shirka a ciki, babu bid'a a ciki, to wannan sai a ce ya halatta kai. Saboda me? Yanzu ya kuɓuta daga duk wata cuta ko kuma wani sako ko kuma wani kuskure. Amma duk da haka din ai ba zai kai ba da wanda annabi ya yi da kanshi. Saboda haka zaman lafiya shine duk inda ka zo za ka yi salati, ka yi salatin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine dukkan wani abin da za ka yi. To wannan hadisi din, wannan yana daga cikin ababen da ya kunsa. Sannan malamai suka ce wannan yana nuna cewa yana daga cikin wuraren da yi ma annabi salati yake da ƙarfi sosan gaske, Sama da waɗansu wurare shine cikin sallah. Cikin sallah yana daga cikin wuraren da yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati sunna ce da ƙarfinta yana da ƙarfi sosai. Saboda me? Saboda nassin nan ya zo har ya kai da waɗansu malamai suka ce wajibi ne a cikin sallah. Sannan yi ma Annabi salati ɗin nan ba lalle sai a tahiyya ta ƙarshe ba, ko da a tahiyya ta farko ana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. To akwai waɗansu wurare kuma waɗanda ba wannan wurin ba wannan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati yake da ƙarfi. To bari a canza ƙwaƙwalwa. Wa zai kawo guda uku wuraren da yi ma Annabi salati yake da ƙarfi wanda ba wannan wurin ba? Guda uku. A ranar Juma'a yana daga cikin wuraren da salati yake da ƙarfi sosai, mutum ya dinga yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a ranar Juma'a, saboda hadisan da suka tabbata. Daga cikin akwai hadisin da ya tabbata cikin sunan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar Juma'a tana daga cikin mafifitan ranakunku, ku dinga yi mini salati, ku yawaita min salati a ranar Juma'a, kuma ana gitta min wannan salatin da kuke yi. To na farko kenan ranar Juma'a. Da kuma mi kuma? Ha? Wurin sallar gawa. Saboda shi ma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Al-Albani rahimahullah ya inganta da shi a cikin Irwaul Ghalil, cewa idan mutum ya zo sallar gawa, in yayi kabbara ta farko zai karanta Fatiha ya ɗora sura, in yayi kabbara ta biyu sai ya karanta salatul Ibrahimiyya. To nan yana daga cikin wuraren da yi ma Annabi salati yana da ƙarfi. Wannan wuri na nawa kenan in mun hada da wannan wuri uku? To ina mai kawo guda kuma? Ko ba ku yi ma Annabi salati kamar yadda suke faɗa? Lokacin da aka kira suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kaji an ce Annabi Muhammad sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai a hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, shi ma al-Imam Al-Albani ya hassana shi kuma ya inganta shi. Annabi yake cewa mai rowa shine wanda zai ji an ambaci sunana bai min salati. Wannan yana daga cikin wurare. To mu ƙara kuma saboda suna da yawa. Da ina kuma? Nan kadai kuke ma Annabi salati? Ha? Ban ji ba. Bayan kowace addu'a. To ina ma dai a ce inda ka ce kahin kowace addu'a, saboda idan mutum ya zo za a yi addu'a, shi ma akwai hadisi da ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa idan mutum ya zo za yi addu'a, to ya rigai gode ma Allah. Bayan ya gode ma Allah, ya maimaita yabo ga Allah, sannan sai ya ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan sannan sai ya roki abin da yake so. Shi yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa na daga cikin dalilan da ke sa kai addu'a a ki karbanta rishin yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ma yana daga cikin wuraren. Har yanzu akwai saura.
Bayan kiran sallah.
Bayan kiran sallah, yawwa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa idan aka yi kiran sallah, kabila dan qulu misla ma faqulu misla ma yaqulu almu'adhdhin, duk abin da ladan ya gai gai yana gamawa sai kai me? Sai kai ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ka kawo Allahumma rabb hadhihi da'ati tamma. Har yanzu akwai saura. Ha? Amma kun yi ƙoƙari. Akwai waɗansu wuraren da ba wannan ba. A lokacin da ka zo za ka shiga masallaci da lokacin da za ka yi tado za ka yi wannan, sai ka yi ma Annabi salati ya yi go sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To waɗannan wurare duk suna daga cikin wuraren da yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati yana da ƙarfi. Haka akwai salati mutlaqan wanda za ka zauna kai taima Annabi salati don samun falala wadda ta zo a cikin babi na yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. Shine a kamar yadda yake gaya a cikin Sahihi Muslim, ya ce duk wanda ya min salati so ɗaya to Allah zai mishi 10. Duk wanda ya ma Annabi salati so ɗaya to Allah zai maka 10. Da haka da zaka zo ka zauna kai taima Annabi salati sai ka ji ka gaji, babu kaidi. In ga dama kai miliyan 1 ba wanda ya kayyade ma. Da fatan za mu fahimci wannan da kyau. Bayan wannan malai ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr wa adhab an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa fi lafdhin li Muslim Idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'in, yaqulu: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, thumma dhakara nahwa. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, Abu Hurairah ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi, ya kasance yad'u, yana addu'a a cikin sallar shi. Yakan ce, Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsari a wajenka, min azabil qabri, daga azaba ta kabari, ka kiyaye daga azabar kabari, wa azabin nar, sannan kuma ka kiyaye ni daga azaba ta wuta, wa min fitnatil mahya wal mamat, ka kiyaye ni daga dukkan fitintunu na rayuwa da fitintunu na mutuwa, wa min fitnatil masih Dajjal, da kuma fitina ta Almasihu Dajjal. Almasihu a nan malamai suka ce shine mai shahi gaskiya, wanda yake yunkurin in ya zo ya shahi gaskiya, ko kuma ka ce mai shahakwar ijiya ko abin da ya kama da wannan. Dan kamar yadda Annabi ya gani sallallahu alaihi wasallama cewa rajulun a'war, Dajjal mutum ne wanda yake a'war. To wannan sai ya ce wa fi lafzin li Muslim, a wani lafazi wanda Imam Muslim ya rawaito, idza tashahhada ahadukum, idan ɗayan ku yana yin tahiya. Wannan sai nuna wannan addu'a ana yin ta ina? Bayan tahiya kenan, bayan kai tahiya, bayan kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Falyasta'iz billahi min arba'in, sai ka nemi tsari a wajen Allah daga abubuwa guda huɗu. Sai ya ce Allahumma, ya kulu mutum ya ce Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika min azabi jahannam, fa zakara nahwa, ya kai kwatankwacin irin wannan hadisi din da ya gabata. Wannan hadisin Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito shi a cikin Kitabul Janaiz, babu ta'awudh min azab al-qabr. Al-Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Masajid wa mawadi' as-salah. Riwaya din ta biyu da ya ce wa fi lafzin li Muslimin, ita ma Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Masajid wa mawadi' as-salah. Tarjama ta Abu Hurairah radiyallahu anhu ta gabata a gare mu. Abin da wannan hadisi na farko ya kumsa shine karantar da mu addu'a, tunda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yad'u, yana addu'a. Yana daga cikin ababe mafi karamci a wajen Allah shine addu'a, kamar yadda ya zo a cikin Jami'ar Tirmidhi, hadisi na farko a Kitabud Da'awat, cewa akramu shay'in ala Allah addu'a, abu mafi karamci a wajen Allah shine addu'a. Da haka yana daga cikin rowa mutum ka zamanto kana makanka keta da rowar yi makanka addu'a. Kana da buƙata a fahimtar ka ko ba ka da buƙata a fahimtar ka, kai dai ka yi addu'a, saboda ko babu komai addu'a ibada ce. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ballantana ba yadda za a ce ka samu kanka a wani lokaci wanda baka da wata buƙata ga Allah. To kada ka dinga yi wa kanka rowa, sannan kada ka dinga munana ma Allah zato. Mutum ya dinga fahimtar cewa shi in yayi addu'a Allah ba zai karɓa ba sai malam wani. Irin da za ka mutane suna irin wannan ɗabi'a, wane mai addu'a, wane mai addu'a, wane mai addu'a, kai wa shi sai ga yana ji a zuciyarsa in yayi Allah ba zai karɓa ba. Kaga wannan asa'a zanna billah, ya muna zato ga Allah. Annabi yake cewa Allah Ubangiji ne hayyun karim, Ubangiji ne mai siffa ta jin kunya, Ubangiji ne mai karamci, yana jin kunyar bawan shi musulmi, musulmi ya daga hannu ya ashe ƙasa, Allah ya maida hannun shi banza. Allah baya ma bawan shi haka. In dai musulmi kake, in kai addu'a to ka tabbata ta karbu, saboda Annabi ya ga cewa in kai addu'a ɗaya daga cikin ababai guda uku Allah zai maka. Da akwai masu cewa na roƙa, na roƙa, na roƙa, shiru, kamar an yi wa kurma rami. To wannan su'u zanni ne billah. In kai addu'a ko dai abin da ka roƙa ɗin da kanshi Allah ya baka shi. In ya baka shi ɗin mai yiwa ya zo ma a gaggauce, mai yiwa sai wani lokaci mai tsawo. Annabi da ya kwanta baya da lahiya, a riwaya ta Imam al-Baihaqi shekara 40, kwana 40 yayi yana addu'a, sannan Allah ya karɓa mai. To kai shekara 40 ya kamata kai, tunda Annabi ya yi kwana 40. Annabi Musa lokacin da ya addu'a, bayan shekara 40 aka samu natija. Annabawa kenan.
To ashe kana iya ka roƙi abu, Allah ya karɓa abin da ka roƙa din an baka, amma an jinkirtar ba a bana ba, kai kuma kana ganin kamar ba baka ba. Ko kuma ya zamanto Allah ya tunkuɗe ma wata mummuna, wani sharri da ke tunkara ka da wannan addu'a. Ka yi addu'a, Allah ina roƙonka ka bani mota, sai ya ga idan ya baka mota za ka yi accident, ka yi hatsari a gunce ma ƙafa. Sai ya ce to tunda ya addu'a bari in bar mai kafar shi amma in hana mai mota. Yanzu da mota da kafa wanne? Ba ma kiyasta su ai. To kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa addu'a tana tunkuɗe kaddara. To sai ya yiwa, mai yiwa tana iya yiwa da kai addu'ar wannan mummunan kaddarar da aka kaddarto ma sai Allah ya tunkuɗe ma ita. Kaga ai ka ci riba sosai. Ko kuma a'a, ladar addu'ar da kanta aje ma ita. Duk wanda ya zo lahira ya ga ladar da Allah ya tara mai ta addu'o'i ne, zai gurace ina ma dai a ce duk addu'o'in da ya a duniya ba wanda aka karɓa a duniya an aje mai ladar ta lahira, saboda irin yadda ladar Allah zai bunƙasar da ita ya yawaitar da ita. To da haka Annabi yana addu'a, sahabbai suna addu'a. Shi yasa daga cikin magabata akwai wanda suka kyamaci ka ce ma wani ya ma addu'a. Akwai daga cikin magabata suka kyamaci wannan, suka ce kawai kai makanka addu'a. To amma da dama daga cikin malamai suna cewa ya halatta idan ka kyautata zato ga mutum ka ce ya yi maka addu'a, amma kada ya zamanto kai a zuciyarka kana tunanin cewa in kai Allah ba zai karɓa ma ba, sai dai wani. A'a, ka dubi a babin addu'a ko annabi Allah bai ce ka sa shamaki tsakaninka da shi ba. Cewa wa idza sa'alaka ibadi anni, kai tsaye ya ce fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Idan ka roki Allah kai tsaye Allah zai karɓa. Ba sharadi ba ne cewa in kai addu'a ba za ka karɓa sai ka biyo ta hanyar annabi yayi ma sannan Allah ya karɓa, ko sai ka biyo ta hanyar shehi ko wali ko kaza. Duk musulmi ne addu'a Allah yana karɓa. Da haka sai mutum ya yawaita addu'a, musamman akwai lokutan da Allah yana gaugawan karɓa addu'a. Kamar daga cikinsu akwai idan an yi kiran sallah kayan an iqama, daga cikinsu akwai ranar juma'a bayan sallar la'asar, daga cikinsu akwai idan dare ya kasu gida uku, in ka kasa dare gida uku, kashi uku na ƙarshe, wannan lokaci ne wanda Allah yana karɓa addu'a. Daga ciki akwai idan ka zo sallah, ka yi tahiya, ka gama komai, kahin ka sallame, daidai wannan lokacin kai addu'a Allah yana karɓa. To da haka irin waɗannan wuraren sai mutum ya ribace su. Daga cikin addu'ar Annabi yana ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Wannan a cikin shi akwai isbatu azabil qabr, tabbatar da addu'a, ya tabbatar da cewa akwai azabar kabari. Wanda wannan ita ce aqida ta ahlus sunnati wal jama'a, sabanin mu'tazilawa wanda ke cewa babu wata azabar kabari. Hadisan azabar kabari sun tabbata, hadisai ne mutawatirai, babu saɓani kan cewa sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Alqur'ani akwai ayoyin da suka nuna cewa akwai azaba ta annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Kaga wannan yana nuna cewa azabar kabari Allah ya tabbatar da ita. Falanuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar la'allahum yarji'un. Wannan duk yana zancen azabar kabari, cewa lalle tabbas akwai azabar kabari. Kamar yadda muka taɓa bayani a baya, muka ce akwai bambanci tsakanin azabul qabr da fitnatul qabr. Fitnatul qabr ita ce tambayan nan da mala'iku za su yi ma: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Wannan su ne tambayoyi guda uku. A wata riwayar Annabi ya ƙara ta huɗu: mi ka karanta? Shine mumini sai ya ce na karanta Alƙur'ani, na yi aiki da shi da abin da ya kama da wannan. To waɗannan tambayoyin da manakiri, yadda Bahaushe ke cewa Munkar da Nakir, za su yi maka, waɗanda su ake kira fitnatul qabri. Amma azabul qabri shine idan mutum ya faɗi a wannan jarabawar bai ci ba, to za a dinga mai dukan tsiya, ko ya yi waɗansu zunubai ko waɗansu laifukan da ke sa a yi mai azaba, sai a yi mai wannan azaba wanda shi ake kira azabul qabr. Manzo Allah ya ce wa azabin nar, da azabar wuta. Wata rana Annabi ya yi wa'azi, ya tsoratar da sahabbai daga Dajjal. Suka ce har sai suka yi tsammani yana nan cikin uwayen dabino yana son ya hito ne. Saboda irin yadda. Shi yasa Annabi ya ce duk wanda ya ji labarin Dajjal daga cikin ku, falyana anhu, yayi nisa. In ka ji yana gabas, to kai yamma. In ka ji yana yamma, kai gabas. Saboda me? Manzo Allah ya ce mutum na iya zuwa ma Dajjal yana jin shi yana da imani, gangariyar mumini ne, ya sha sunna, ya sha aqida, amma in ya shewa mai shubha sai ya yi ridda, saboda tsananin yadda yake Tsan yadda yake da fitina. Da haka fitinar Dajjal, ka dinga roƙon Allah ya kiyaye ka daga wannan fitina din ta Dajjal. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisan ingantu cewa Annabi Isa in ya dawo shine za ya kashe Dajjal. Annabi Isa in ya dawo shine za ya kashe ad-Dajjal. Saboda haka Dajjal fitinar shi musiba ce wata take mai girma. Yana daga cikin alamun tashin kiyama rishin ambaton Dajjal kan mimbari. Da kaji an yi shuru, an daina labarin Dajjal, ba a zancen shi a cikin mimbar akan huɗu ba, a cikin huɗu ba, ba a zancen shi a cikin wa'azi, a cikin karatu, to wannan ma wata alama ce tashin kiyama, wata alama ce daga cikin alamu na ainihin tashin kiyama. Ya ce wa fi lafzi, a wani lafazin Annabi ce za ta shahada ahadukum, idan ɗayan ku yayi tahiyya, falyasta'iz billahi min arba'in, ya nemi tsari a wajen Allah daga ababe guda huɗu. A nan wannan hadisi ya zo da lafazin falyasta'iz, ya nemi tsari. Kaga wannan umarni ne. Wannan shine yasa su Ibn Hazmin rahimahullah da waɗansu malamai suka kan cewa wannan addu'a din wajibi ne ga ita a cikin sallah. Kamar yadda waɗansu daga cikin magabata, Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa waɗansu daga cikin magabata da kuma wanda suka zo daga baya, wannan ita ce fatawar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda ya ce falyasta'iz wajibi ne. Suka ƙara wa maganar su ƙarfi da cewa ga Tawus ibn Kaisan, duk da yake Muslim ya rawaito shi da cewa balagani ne. Tawus ibn Kaisan yana cewa ɗan shi, bayan ɗan shi yayi sallah sai ya zamanto bai yi wannan addu'a ba, sai ya ce ya maimaita sallah. Wannan suka ce dalili da ke nuna wannan fahimtar shi cewa wajibi ce. To amma al'a'immatul arba'a, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, da al-Imam Shafi'i, da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, dukkan su fahimtar su shine cewa ba wajibi ba ne, mustahabbi. Musamman waɗansu har ijma'i suka nakalto akan wannan, duk da yake wannan ijma'i fihi nazar. Amma suka ce idan muka kalla falyasta'iz billahi min arba'in, wannan ababin addu'a ne. Suka ce waɗansu ko in ce waɗansu daga cikin malamai suka ce al-aslu fil ad'iyya allati fi salat istihbab. Asali cikin addu'o'i da suke cikin sallah, asali shine mustahabbanci. Suka ce asali shine mustahabbi. Su al-Imam al-Qurtubi a cikin al-Mufhim, Qurtubi mai sharhin Muslim ba Qurtubi mai tafsiri ba, yake cewa hatta aikin Tawus ibn Kaisan ba zahiri ba ne kan cewa shi karan kanshi fatawar shi ta ce wajibi. Yace saboda me? Mai yiwa saboda nuna ma yaron mahimmancin wannan addu'ar ya sanya shi ya maimaita sallah din, ko da ko ba wajibi bace a fahimtar shi, ko da ko ba wajibi bace a fahimtar shi. To da haka dai waɗannan addu'o'in suna ɗaya daga cikin ababe masu muhimmanci wanda ya kamata duk musulmi ya dinga yin su saboda ya samu kariya daga waɗannan ababe. A cikin wannan lafazi na Imam Muslim yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. A madadin ya ce azabin nar, sai ya ce azabu jahannam. Yana ganin a nan ya kamata mu kwana. Insha Allah ta'ala a darasi mai zuwa, ma'ana sati mai zuwa, insha Allah ta'ala sai mu dora. Gobe sai mu koma Imam Malik, sai mu yi darasin nawaqidul Islam insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.